Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ko kun san dalilin da ya sa ciniki ya durƙushe a masana'antar Kannywood? A daidai wannan lokaci da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta kamu da zazzaɓi, ko kuma a ce ta shiga garari saboda matsalar kasuwancin fina-finansu. A baya dai mutane da dama suna cin abinci a harkar, wasu ma sun yi kuɗi da ita. Sai dai kuma sun yi wa harkar cin dare ɗaya kumburin ciki. Inda waɗanda suka ci gajiyar harkar a baya ba su tsaya sun nema mata makoma ta ɓangaren kasuwanci ba. Domin dai a yanzu ci gaba yana gidajen talabijin ne da ma kafar sadarwa ta intanet, inda a nan ne harkar fina-finai a duniya ke sharafi. Sai kuma ɓarayin zaune, wato masu satar fasaha, da kuma waɗanda ke fassara fim ɗin Indiya zuwa Hausa. Su ma a iya cewa sun taimaka wajen durƙushewar harkar. Hakan ne ya sanya kasuwancin fina-finan ya ci karo da ƙalubale na rashin samun kuɗi yayin da mutum ya kai fim ɗinsa kasuwa. Inda a yanzu haka wasu da dama a cikin harkar suka koma ba su da aikin yi, yayin da wasu suka koma kasuwa don neman mafita. Sai dai waɗanda suka ci gaba da harkar sun nema wa kansu mafita, inda suka fara nuna fina-finan nasu a sinima. Da farko abin a iya cewa son barka, amma yanzu a iya cewa tsugune bata ƙare ba, wai an sayar da kare an sayo kura. Domin nuna fina-finan a sinima ya koma yayi, inda mamallaka sababbin fina-finan ke rige-rigen kaiwa domin ganin an haska musu da zummar samun kuɗi da yawa. Wani bincike da jaridar White Blood ta gudanar ta gano cewa a yanzu haka wasu suna kai fim ɗin nasu, amma kuma ba wani kuɗi suke samu ba. Da zarar mutane sun shiga a rana ta ɗaya zuwa biyu, sai ka nemi masu shiga ka rasa, sai 'yan uwa da abokan arzika kawai. Babu shakka tsari ne mai kyau nuna fim a sinima, domin sauran masana'antun shirya fina-finai na duniya tuni sun daɗe a wannan tsari. To, amma akwai buƙatar a yi tsari mai kyau domin cin gajiyar kai fina-finai sinima, domin kada harkar daga sumewa ta mutu baki ɗaya.